A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, aminci da jinjina su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allahu ta'ala, kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna kawo sirrika a cikin wannan littafi na Kitabu Saulajan fi Islahi ala Banatil Jana, wanda mun fassara shi da Hausa, muka ce 'yan uwa masu buƙatar ire-iren wannan sirrika suna iya siye da izinin Allah. Saboda haka insha Allahu yau za mu ci gaba da karatunmu insha Allahu ta'ala. Yau za mu kawo muku sirri na Sarauniya Nur, wadda take da sauƙin aiki cikin kwana 3, sannan kuma da samun biyan buƙata akan kowace buƙata. Idan ka mallaki wannan Sarauniya Nur ɗin, to duk dai abin da kake so a duniya, to wannan ka same shi. Eh lallai insha Allahu, wajen kawo ma dukiya, kuɗi, zinari, azurfa, abubuwan da ba kowane hadimi ke iya yi ba, wannan za ta yi maka shi da izinin Allah. Kuma aikin tana da sauƙi sosai wajen gabatarwa. To kafin dai mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ko ka daɗe a wannan channel amma baka danna subscribing ba, to ka yi ƙoƙari ka ji ka danna mana alamar subscribing domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka danna mana liking a wannan bidiyo, ka yi sharing nashi zuwa ga group group na 'yan uwa domin su ma su amfana. Da domin kuma samun ƙarin ilimi na rauhaniya, kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri, YouTube su sanar da kai cikin gaggawa insha Allahu. Ma'ana su tura maka message na bidiyon da muka yi sabo domin ka zo ka kalla domin samun ƙarin ilimi insha Allahu ta'ala. To ga bayani kai tsaye akan wannan kiran Sarauniya Nur, matakin da za a bi na farko bayan samun izinin rauhaniya domin aiki da ita, sai a shiga halwa na tsawon kwana 3. Za a fara a daren Lahadi na farkon sabon watan Musulunci. Lahadin farkon sabon watan Musulunci, za a karanta wannan rantsuwa ƙafa 101 bayan kowace sallah a farilla kenan. To ma'ana asuba za a karanta, azahar za a karanta, la'asar za a karanta, magariba za a karanta, isha'i ma haka za a karanta. Sannan a dare na uku da daddare za ka ci gaba da karantawa har sai barci ya ɗauke ka. To amma a wannan dare za ka kunna kendir sai ka ci gaba da aiki. A dare na uku za ka ci gaba da aikinka har sai barci ya ɗauke ka. To a dare na uku bayan sallan isha'i, yayin da kake karanta addu'ar, Sarauniya Nur za ta bayyana. Za ta bayyana, za ta nemi ka aure ta kenan. Idan ka amince, za ta yi alƙawari da kai, kuma duk abin da kake buƙata to za ta miƙa maka ba tare da ta nemi wani abu a hannunka ba ko makamancin haka. To idan kuma ba za ka aure ta ba, to za ku yi alƙawari da ita na ainihin mallakanta kenan. To amma idan dai kana son abubuwa wa'inda idan ka sa ta ko wani irin aiki ne za ka samu biyan buƙatanka, ko me kake buƙata, to za ka iya aurenta.
Idan kuma baka buƙatan haka, to za ka yi alƙawali da ita na sharaɗi a mallakanta. To wannan addu'an kenan ake karantawa. Turaren da za a yi aiki da shi kuma shine bukurun a miƙal arzaki. Hanyar da za a yi ita kuma na hanyar da za a yi amfani da ita wajen a koran Ammar ɗinta, to za a karanta iza zulzilati har sau bakwai zuwa ashtata. To ga bayani na gargaɗi. Wannan hanya na mallakar wannan Sarauniya Nur wani nau'in kiran rauhaniya ce. Idan aka nemi haɗin kai da Sarauniya Nur domin samun taimako, amma yana da kyau ka bi sharaɗinta da kyau domin gujewa matsala da kuma samun buƙatunka da kake buƙata. To saboda haka yana da kyau a yi taka tsantsan a kan wannan aiki. Sannan mai buƙatan wannan aiki, dama kowa ya sani irin wannan aiki idan kana son yin shi, to dole sai ka kwantar da hankali, ka nemi ilimin shi sosai, ma'ana ka yi ma malam magana ta WhatsApp ko ka kira shi ko ka mai text message, sai yi maka bayanin yadda abubuwan suke dalla-dalla, yadda za ka yi aikin ka cimma biyan buƙatanka. Sannan kuma ana biyan abin sadaka akan wannan sirri, ɗaukan ma izinin rauhani ɗin, to duk ana iya mana magana da izinin Allah. Duk za mu muku cikakken bayani, lallai insha Allahu. Wannan dai muna yin bayani ne yadda ake yin ayyukan ga wanda yake iyawa ya ga sauƙin aikin, to sai ya muna magana mai ƙarin bayani insha Allahu ta'ala. To saboda haka insha Allahu a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da danna alamun subscribing a wannan channel mai albarka, kada a manta da yin liking, sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. To a nan za mu dakata, da haka muke cewa ma'assalam, sai Allah kuma ya sake dawo da mu a wannan channel mai albarka. Ma'assalam.